Tuba, Fir'auna ya tuba, amma lokaci ya ƙure. Domin tuba Allah ya sa mishi iyaka, ya sa mai time. Lokacin da danjan ta kama, Allah ya ce a lokacin ba a tuba ya karɓa. Jama'a, kun fahimta? To kaga wannan wasa da Fir'auna ya yi, haka mutanen mu suke. Idan mutum na ba daidai ba, in an yi magana sai ce ni dai ku mun addu'a. Sai ce shi dai a mishi addu'a. Malam, ba wadda a duniya yake wasa da damarsa kamar wadda ya san yana saɓon Allah, ya san yana saɓon Allah, amma yake jinkirin tuba ya koma zuwa ga Allah. Shi shaidan wannan daman ita yake amfani da ita. Ita yake amfani da ita. Wannan daman ita yake amfani da ita. Baka san lokacin da za a cin maka. Wannan kafiran Makka, ran da aka yi yaƙin Badar, aka je aka musu kisan kiyashi a Badar, a Ƙur'ani Allah ce shaidan ya ja su. Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم فقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار.
Lokacin da aka fara mitin za a tafi yaƙin, shaidan sai ya shiga mitin din a sifar wani daga cikin mutanen da suka sani suke da aminci da shi. Wakala sai ce musu, la galiba lakumul yawma minan nas, duk duniya in za su haɗu a kanku ba wanda zai nasara a kanku, wa inni jarul lakum, ya ce ina tare da ku. Kun ji abin da ya gaya musu? Abin da Allah ke ne faɗa a Qur'ani, shedan ya ja su aka tafi Badar, aka je aka yi ta yanka su. Dama shi iya damuwarsa ka mutu a arni. In bai samu wannan daman ba, ka mutu a sabon Allah. Wa iz zayyana lahum shaytanu a'malahum, Allah ya ce lokacin da shaydan ya kayatar musu da aikin su, ai dai kuna tunar da can da ya ce la uzayyana lahum fil ardi. Wa qala, sai ya ce la galiba lakum al yawma minan nas, ba wadda zai yi galaba akan ku a yau daga cikin mutane, wa inni jarul lakum, ya ce ina tare da ku. Shikenan aka tafi Badar. Ana fara yaƙi.
فلما تراءى نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم.
Na'am.
إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Lokacin da tawaga biyu suka haɗu, falamma tara'atil fi'atan, ga kafirai ga musulmai, sai ya ga mala'iku sun fara saukowa. Su mala'ika Jibril kan aidu ya san su. Ya san su ko bai san su ba? Ya san su. Nakasa ala aqibaihi, Allah ya ce sai ya fara baya baya yana fita a cikin tawagarsu. Wakali yana cewa inni ara ma la tarawna, ina ganin fa abin da ba kwa gani. Inni akafullah, ya ce to ni dai ina tsoron Allah. Shi ya kawo su, shi ya bar su a gun. To shi ribarsa kenan. Shi yasa bayan an musu wannan kisan, bayan kwana 2 ko 3, Annabi ya ce a zuba su a cikin wannan rijiyar na Badar ɗin. Duk wadda aka ɗauke shi za a jefa shi. Sai Annabi ya ce mishi, mu dai mun samu abin da Allah ya mana alkawari ya tabbata. Sai ya ce, wane, kai ma ka samu abin da Allah ya maka alkawari? Duk wadda aka ɗago gawansa, sai Annabi ya ce, mu dai mun samu alkawarin da Allah ya mana ya cika mana, kuma kun samu alkawarin da Allah ya muku ya tabbata? Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, ya ce kana magana da su mutane gawarwaki. Annabi ya ce, barni, baka fi su gane me nake faɗa ba. Ya kai su ya baro su ko bai kai su ba? To haka ne.